Koyi yadda ake bala'i da masifa. Sai ki ga an zauna lafiya.
Amma ga wata shawara. Me zai hana ba za mu hure wa yaran nan kunne ba? Mu cika musu ciki da maganganu don su bijirewa auren nan. In kuma har sun ƙi, idan aka yin zaman igagara.
Ai ni na riga na gama da Nabila. Nabila ta riga ta bijire da zancen auren nan, ta ce ba za ta yi ba. Ke yanzu aiki ya rage miki. Za ki samu Nafisa ki mata wurin kunne, ki wura mata kunnenta da maganganu, ki cika mata ciki fam da maganganu. In ya so sai ita ma ta bijire musu.
Ina ganin abin da za a yi kenan. Don ba haka muka musu ba.
Wai ku shawarar me kuke yi ne haka? Na ga duk idanuwanku sun yi jajir. Yanzu har akwai wani shawarar da za ku iya yi wanda ba ni a ciki?
Ladi Shuwa. Ba zancen ki ba ne wannan. Zancen da mu ya shafa, ki bar mu dan Allah mu ji da abin da yake damu mu.
Amma na ga duk abin da ya shafe ku ya shafe ni.
Kin ga Ladidi Shuwa, ki tafi kawai, ki ba mu guri, ba ruwanki. In kuma za ki ishe mu a cikin gidan nan sai mu yi waje da ke.
Mace da gidanta ba a kore ta ba, Hajiya Laila ta da dai ba mu gama abin da muke yi ba sai ta ba mu guri. Amma an yi sa'a mun gama.
To, na ga duk ba ku sha abin sha ɗin ba, ko ruwan ma ba ku sha ba.
Me za mu iya shan wani abu?
Ya kamata ko ruwan ku daure ku sha, ko zuciya ku ya yi sanyi.
Ki aiko kankara aka zuba mana a zuciya ba za ta taɓa sanyi ba.
Ba za ta gane me muke ciki ba, an ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo.
Ki bar ta kawai.
Abin da nake so ki fahimta shine, Nabila, ki ɗauka cewa Allah ya ƙaddara ni ne mijinki. Kuma idan kika yi la'akari za ki ga cewa hakan bai haramta ba addinin Musulunci. Saboda haka ki kunnen uwar shegu da duk wani wanda zai zuga ki da kuma duk wata magana da za ki ci, ki bari a yi auren nan. Kin ji ko? Ko kya faranta wa mahaifinki rai?
Gaskiya uncle, ka yi haƙuri. Kaga wannan maganar aure tsakanina da kai ba zai yiwu ba. Kaga ina ɗaukan ka a matsayin mahaifina. Bai fa kamata mu zo muna magana wai maganar soyayya har ya kai maganar aure. Ni tsakanina da kai babu maganar aure. Don Allah ka yi haƙuri.
Kin ga, dakata Nabila. Tsaya ki saurare ni, kin ji ko?
Me zan gani? Me zan gani? Wannan irin abu ne wannan? Me ya kawo ka nan? Ba ka da kunya, idonka a bushe yake ba ruwa ko ɗaya a cikin idonka. Ai na zata ba za ka iya zuwa gidan nan zance ba, sai dai ka jira a kai maka ita gida. Eh? Ba za ka jira a kai maka ita cikin gida ba. Mara kunya, ko kunya ba ka ji za ka shiga ɗakin 'yar cikinka. Yi? A haifi wannan iyar a idonka, a wuri uwarta a idonka, a raɗa mata suna, kai ka raɗa mata suna ma, amma wai abin kunya yanzu ita za ka mayar matarka. Da kunya.
Haba Hajiya Laila, ni kike gaya wa irin wa'annan maganganun a matsayina na aminin mijinki? Yanzu ya dace?
Wani amini munafiki. Ai daga kai armushi mai gidan nan duk mutanen banza ne ko a gabana. Duk ba ku da wani girma a gabana. Ke shiga ciki mu tafi. Shiga ciki. In ka tashi ƙarfe min ƙofa na. Munafiki algungumi, mara kunya, mara tsoron Allah. ‘Yar cikinka. ‘Yar cikinka.
Nafisa, ina fatan.